Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website, in mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan site ku search, zai ba ku shirye-shiryen nan. Ashabul Cash, Ashabul Naira, wannan element wanda yake sun ce suna tare da wato waɗanda suka ce ba yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar adalci ba, cewa zage ma'aiki, amma sai aka waye gari suna ci abinci ne da wannan case in nan. Ku jawo su nan, ku ce musu Fuad Umar ya fito, ina jiran su yanzu nan. Sun ce su mazaje ne, su zo yanzu yanzu na Kibla FM. Let's go, za mu tafi yanzu nan. Na'am. Awesome. Ina ce muku salam, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Sunana Fuad Umar. Duk inda kake sauraron mu, gyara kunnuwanka, za ka ji gaskiya, za a faɗi maka gaskiya, ba shiga nan a fito na a'a, za a aje ka straight kan maganan na abin da ya kawo mu. Don Kibla FM yanda muke kenan. Ba mu da choice sai da mu ta faɗin gaskiyan nan, komin dacin gaskiyan mu faɗi. Ina ce da daman ku, kun ga a previous shirinmu na ba wasu mutane wani suna, sunan kuma ya karɓe su ya zaunu. Wannan sunan kuma sai ya hana su bacci, suka yi zafi, suka ce wai wannan sunan ya musu nauyi. Suwa kenan? Ashabul Naira, Ashabul Cash. Wasu element ne, mutane ne da suka ce wai suna cikin kungiyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, amma abubuwan da suke cikin da yanda suke tafiyar da sha'aninsu, kana ganewa karara kamar wannan mutanen nan cikinsu da aljihunsu su cika naira da cash shi ya dame su. Su neme suna da wannan issue na shi ya dame su. Su ci abinci, su biya ma 'ya'yansu school fees. Duka da sunan wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar da wannan jarabtan da ke kan shi yanzu nan da muke magana yana cikin kurkuku. Cikin waɗanda suke wannan suka ce suna tare da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, a based on bincikenmu za mu kasa su wato kusan gida uku, three groups ne za mu classify su. Three groups. Na farko, akwai wasu bayin Allah da yake gaskiya tsakaninsu da Azza wajal, abin da aka yi ma wannan bawan Allah nan ba su ji daɗi ba, sun sympathize da shi, yana damunsu. Mafi yawancin wannan mutanen nan ma ba su taba gani bawan Allah nan ba, ba su san shi ba. Wasu su da yawa suna wajen Nigeria. Za ka je Saudi Arabia ka gan su wurin, za ka je Ghana, cikin ƙasar mu United States, za ka je Japan, za ka je wurare da dama. Sun yi nazarin wannan magana, abin da aka ce Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi, kuma bincike ya nuna kamar bai yi ba, bai yi ba na cewa ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai wannan mutanen nan ransu ya bata, suna ƙoƙari ya za su yi su play wani role ya so legally ya samu wato a dismiss wannan charges na against him, ya so ya koma gida ga iyalin shi. Kowanne mutane burinsu kenan, burin wannan mutanen kenan. Amma akwai wasu na nan wato wucewan shugabansu ya je kurkukun nan, su kuma dama ne da suka samu su sa walkiya kansu, a san su, su ci suna, su ci kuɗi, su nuna gwaninta. Wasu ma da suka dandana abin su kamar kai wannan abin yana da daɗi, to fatan su ne ya saura ciki. Iyayyen su duka kana ganewa kan fatan su ne ya saura ciki. In ya fito suna kaman a yanzu matsayin da aka ce wani kaza wani kaza nan, kuɗin da yake karɓa mutane ke pay attention da shi, yana ka karɓa hannun mutane da sauransu, ya zai yi? The longer case nan zai ta move forward, The more za su ta ci da sunan case in nan. Again, wannan case in Sheikh Dr. Abdul Jabbar, da longer yake ja, yake sawo, the more wannan mutanen nan masu ci da wannan jarabtan da ya same shi nan, su bukatan su kenan fa jama'a. Duk wanda ke ci, yake karɓan kuɗi, yake ci da sunan case in Sheikh Dr. Abdul Jabbar ga, kaka bari ya yaudare ka kamar fatan shi ne ya fito gobe gobe. Karya ne, karya ne. In ya fito gobe gobe, wannan ciye-ciyen da yake yi da sunan wannan case in nan, ka samani shi a kuɗi ne fa. Yasa su ƙoƙari suke yin abin ya ta komawa baya, ya daɗe wurin, ya jima. Ta duk abin da suka gan ya taimaka, wato ya promote wannan adalci a yi a sake Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ka gan kamar sun ki wannan abin nan, sun yanda za su yi, sun yi dabara, in ya ɓoye ma ne ya yi. Akwai wannan ɓangaren nan kuma fake crowd, su kuma suna nan. Na mu muna faɗi muku gaskiya fa, muna faɗi muku gaskiya ne. Qibla FM, komin dacin gaskiya mun faɗi maka. Ce saka ka ba wasu na nan ci da sha shi ne ya kawo su cikin wannan shani, shanin kuɗi ne. In bai samu wannan abin na kai ya ta kan shi, in aka ba shi can, aka sallame shi da wani kuɗi ta can, shi ta kan shi. Amma nan ya zamana kowa na karɓan kuɗi, kowa na karɓan kuɗi da wannan bawan Allah. Wani ya ce wai cikin kungiyan nan an zaɓe shi shine kaza kaza kaza, she ba kan shi wani matsayi. Boom, in ka je ka binciki, whoop, karya ne, ba wanda ya san da wannan matsayin da aka dada mishi. Wani kuma ya kira shine kaza kaza na Ashabul kaza kaza, in ka je ka bincike, whoop, karya ne, ba wanda ya bashi wannan matsayin nan. Duka suna ƙarfafa wannan title nan upon themselves domin a yarda da su, ana ba su kuɗi. Muna kallon ku, muna dariya, muna mamaki. Kamar bawan Allah ga yana cin kurkuku, yana cikin kurkuku yanzu nan daga Kano State, Nigeria. Ku kun zafi, kuna ta ci da sunan wato case in. Sai suka ce wai a me yasa Brother Fuad ya ba su suna, ya ce sunan su Ashabul Cash da Ashabul Naira? Suka ce a su dai sunan su dai Ashabul Kahf ne sunan su, ba su son wannan sunan da na ba su na Ashabul Naira da Ashabul Cash, yasa sun tashi za su yi rigima, za su yi kaza. To ga mu nan kan Qibla FM, ku gaya ma wannan element nan su fito. In dai sun isa mazaje, su fito yanzu nan su yi kira, wayanmu na na abude. Ba ka je ka labe cikin wani WhatsApp group kana aika wani sako, kana daɗin baki, kana wani karambani, kana nuna gwanintan kariya. Ka fito nan duniya su ji yanda za a gama da kai. Wannan element Ashabul Kahf da Ashabul Naira. Gashi nawa jama'a, ku ku zama alkalai. Wayan Qibla FM yana nan buɗe yanzu da yana nan. Ina neman wanda zai zo yayi wani rigima mu faffafasa kwai, ku gan yanda za kare. Ba su yawa, sai dai muka kare magana sai su bi lungu-lungu, kasa-kasa. Wallahi shi Fuadu Umar ai bai kamata ya bamu wannan suna ba, mu ba mu son wannan suna. Hey, baka so na baka, kana ciki. Baka son suna Ashabul Naira, Ashabul Kashin nan, to ka je kana yin wannan aikin nan, kana ciki, sunan ya kai ne. Shi yasa kuka yi wannan elementin. Tun wanda kaga yayi zafi da wannan abin nan, to ya gan kamar an dibiya wato light nan kansu, ana kallo abin da suke ciki, ana kallo abin da suke ciki. Ya gan kamar kai an kusa bundin shi, an kusa bundin shi. Sai sa wannan elementin nan su zo yanzu nan kan Qibla FM. Kar su ɓoye fa, kar su ɓoye, su fito yanzu yanzu nan su zo su nuna kamar su mazaje ne. Ba a kare sai su je su labe wani wuri suna ta wani karambani, wani wato magana da wasu manya-manyan Hausa ana kaza. Ba manyan Hausa ba ne, fito kan Qibla FM. Nan nake no filin na tuba ke ga. Mun gaya muku Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kuɗaɗen da ake karɓa da sunan shi, mafi yawancin kuɗaɗen bai zuwa cikin taimaka mishi, kariya suke yi, bai zuwa wurin taimaka mishi.
Duba sananin yadda suke cin kuɗin da suke cin kuɗin nan. So da yawa in za a yi wani abu a taimaka ma wannan bawan Allah, rance ake zuwa a yi da shi. Yasa duk wanda kuke ba da wannan kuɗaɗen nan, ku tambaye kanku ina kuɗaɗen ke zuwa. In kuɗaɗen na shigowa, za ku gan wuri ya yi wuri har sai an yi rance sannan a je a taimaka mishi. Na gaya muku, Kibla FM mun sa ku zafi wannan elementin nan. Mun sa ku zafi. Bawan Allah wannan ya fito maulidin manzan Allah yake ja mutane kusan 1 million su fito suna maulidin manzan Allah. Shi za a ce wuri ya yi wuri har ana zuwa sherance za a yi a je a taimaka mishi. Amma ba shakka akwai bayan Allah da yawan da yake yanzu na suna ji kan Kibla FM suna mamaki kamar kuɗaɗen da suke aika wannan na yake zuwa. Ku je ku tambaye wanda kuke ba su kuɗaɗen nan. Ku je ku tambaye su, dukkansu su wanke kansu, dukkansu su yi account, su gwada inda kuɗaɗen ke shiga, adadin da suka karɓi duka su nununa. Ba batun ku je ku ɓoye kuna labewa wai a shi Fuadin ai wato ba mu son sunan da ya ba mu na Ashabul Cash da Ashabul Naira, ai wannan sunan bai kamata ya ba mu ba. To eh, dan wana baka kana ciki na baku wannan element na baku. Shi yasa abin da za ka yi ka yi yanzu ne ka zamo namiji ka kira wayan Kibla FM. Mun buɗe wayan mu yanzu nan, duk wanda kake sauraron mu za ka kira yanzu nan ka zo ka yi magana. Ta kaka jama'a, Sheikh Dr. Abdul Jabbar, bawan Allah da yake in zai yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Kano, na maulidin shi an tabbatar ya fi na kowa cikin Kano nan samun jama'a. Wasu estimate suka gwada kamar yana ya ja at one time mutane kusan 1 million ya jawo su. Sha ce yau ya samu wannan jarabta, ya samu wannan jarabta, wuri wuri rance za a yi a taimaka. Ina kuɗaɗen da mutanen na suke bayar wannan na yake zuwa? Wannan bai make sense, hankali bai ɗauka. Wannan hankali bai ɗauka. Duk wanda ke tunani ya san gaskiya wannan maganan ga. Hankali bai ɗauka sam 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 sam. To wanda suke ci wannan kuɗaɗen nan suka ce wai muna tona musu asiri, kamar yadda Baba Impossible ya ce muna tona musu asiri a Kibla FM, su kuma sun fara iri wannan shakiyancin nan. Su kuma sun fara the same behavior. To su ba su san abin da suke ciki ba. Domin me? Mu abin da ya dame mu ne a yi adalci. An ce wa ya zagi ma'aiki ba hujja ba dalili, maganan nan ba haka nan ba ne. A yi adalci, bawan Allah ya koma gida da iyalin shi da kuma masoyan shi su ci gaba da addininsu na musulunci. Shi ne maganan nan. Amma wanga shakiyayin nan ci da wannan kesin na shi suke yi. Abin da suke yin kenan. Shi yasa ni sun guntu wani shaka ji shakiyi wai ai na taba magana da shi wadin kaza kaza, makaryaci, makaryata kawai. Zo ka so fito, ku fito yanzu nan mun buɗe phone lines nan. Nan ba mu wasa fa. Kibla FM ba wasa. Ka fito ka zo ka dare ya so wasan yayi daɗi. Domin ƙananan karambani da so nuna gwaninta da wasu shakiya suke yin cikin WhatsApp group, in suka ɓoye cikin group, sai ka ji shi ya zo. Assalamu alaikum jama'a, wato ni ne wani na zo ga muku shi Fuadin nan kaza kaza, wato kun gan mu muna tare da shi malam, abin da yake fadiwan cewa mu akwai Ashabul Kahf, akwai Ashabul Cash, akwai Ashabul Naira. Mu ba mu son wannan biyun nan, Ashabul Naira nan da kashin nan, a gaya mishi ya bar ba mu wannan sunan nan. Hey, dan wana baka kana ciki yanzu sai ka zo ka dare mu gwada maka abin da yasa kake ciki. Ka zo ka dare, ka zama namiji, ka zama wato coward, ka ɓoye kana wani hakan ga hakan ga. In ka samu wasu mutane kidayayyu cikin wani WhatsApp group, sai kana karambani da wasu manya-manyan Hausa, kana so ka nuna kaman kana jin Hausa, kana so ka nuna kaman kana da zurfin tunane, kana da ilimi, kana da hikima. Fito kan Kibla FM, fili na tuba.
A wurin za ka zo ka ɓoye wannan WhatsApp group kana shirme ba, nan za ka fito. Ina so duk adilin da ke saulara mun Kibla FM, ka tambaye kanka, ki tambaye kanki, bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda in zai yi maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane kusan 1 million yana ya ja su su fito a cikin garin Kano su zo maulidin shi da yake yi ma manzan Allah. Shi za waye gari sai dai wani wuri wuri sai an yi rance sannan ma a taimaka ma wasu abubuwa. Baya tara wannan, wato ba anything from wannan 1 million na. Kun gani, mafi yawancin mutanen da kuke aika kuɗaɗen nan, ku bi waɗanda kuke ba su kuɗaɗen nan, ku zo ku ce su zo su yi accountability, su zo su yi wani accountability a ganin da kuɗaɗen ke shiga. Domin inda kuɗaɗen nan yana zuwa inda ya kamata, da ba shakka ko cedi ko 1 naira ba yin rance hannun kowa. Amma kun gan na gaya muku tun farko abin da ke gudana, suka yi zafi. To shi ke ga. To da suka yi zafin nan, me ya kamata su yi? She su zo yanzu nan kan Kibla FM su zo su karyata wannan magana, she mu faffafaffa saba ba. Amma mun buɗe phone lines ga, gashi na yana na buɗe, ba sun sun da ya kira cikin su, ba wani sun sun da ya kira cikin su. Me yasa? Ka tambaye kanka me yasa. Amma da mun kare wannan shiri, da mun kare wannan shiri, zaka gan sun shiga shawara kuma. Za ka ga sun shiga shawara ta kasa wani yanzu ya za su yi? Su ce shi Allah Fuadin nan yana ta tona muna din asiri, kamar yadda dai Baba Impossible ya faɗi, su ma ɓangaren su kamar na tona musu wanga, kuma sun soma wannan shakkenci guda gudan nan. Su kuma sun soma wannan abin, amma sai su ta yin ta kasa cikin WhatsApp group. To mun fito da abin nan ka ba kan WhatsApp za yi ba, mun fito da shi kan Kibla FM. Na ce su fito, su fito. Mu kuma mun ba da sanarwa kaman za mu zo mu yi wannan tattaunawan ga shirin Kibla FM. Sun sani, suna saulara, amma sun guntu su fito. Amma da mun kare wannan shiri, duk wanda kuke bibiyan wannan groups sun nan na Ashabul Naira da cash da ku je buɗe kunnuwanku, kun gan sun soma hunu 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 wurin nan. Sai ka tabe kanka, me yasa da Kibla FM muke shirin nan ba su da sun zo sun shigo sun faɗi wannan magana ba? Ka tambaye kanka. Da wurin zaka fara ganewa kaman kuɗin da ake ci da manyan-manyan, wato naman da ake ci cikin kuɗaɗen da ake karɓan da sunan Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana da ban tausayi. Abin yana da ban tausayi. Yanzu yanzu da muke magana yana kurkuku daga Kano, kasa yake kwanci kasa, kurkuku daga Kano, kowa ya sani. Abin da zan kara kuma na ban tausayi ne, wasu cikin Ashabul Cash da Ashabul Nairan nan, wani elementin da suke kara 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 karan, wasu suna cikin garin Kano, ko ziyaran bawa Allah na ba su sun ziyarce shi ba tun lokacin da aka kama shi. Ko su je su visiting shi ziyara, ba su ta sun ziyarce shi ba. Amma ka ga mai shi kan WhatsApp yana ta kara kara, cikin kungiyan shine wani, cikin kungiyan shine kaza, cikin kungiyan shine kaza, ga matsayin shi, ai shi ke control wa'anga mutane ta ɓangaren ga duka annunsu suke. Amma cikin Kano guda gudan da kake wurin aka kulle wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar, yana na kulle, ba ka je ka ziyarce shi ba ko na da rana ɗaya. Amma kana yawo kana fitinan mutane kan WhatsApp, ka nuna martabanka, ka nuna kai position ka, ka karɓi kuɗi da sunan shi. Ku karɓi kuɗaɗen nan, hankali na ɗauka. Wannan duka alama ne kamar interesting wannan element ne shine shanin kuɗi, kuɗi da neman suna, period. Shikenan, kuɗi ne da neman suna. Na faɗi yau, na faɗi jiya, gobe ma na faɗi, kuɗi ne da neman suna. Wayannan shakiyai Ashabul Naira da Ashabul Cash, bari in sha wani tea nan ga kadan, ga wani tea da aka mini. Beautiful. Wayannan elementin nan kuma akwai need su buɗe idanunsu su fahimce shani. Kibla FM ga bambanci. Lokacin da wanga case in ga ya soma tun farko, tun farkon wannan case in, Mu muka shiga ciki, muka yi bincike mu, muke ta bincike, mu shiga nan mu yi bincike. Muna so mu gane shin abin da aka ce ya yin haka ne ko ba haka ba ne. Muka gan kaman ba hujja, karya kai mishi, kage ne, kasafi ne, bai zage Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Muka saya muna ta bugawa dare da rana, dare da rana. Aka samu wasu da suka zo suna kira Kibla FM, suna ba da hankuri a ba su dama su yi magana, sun biya kuɗi. Wai suna gaya ma mu, wai sun biya mu kuɗi, sun biya mu kuɗi, ya so mu bari su zo su yi maganan bakinsu. Suna sauraron mun Kibla FM, kudade masu yawa left and right. Ko muka ce musu ko cedi ba mu karɓa kan wannan shanin ga, domin ya gano addini, ya gano Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko cedi ba mu so. In kana da wani maganan da yake zai kara haske kan wannan shanin, za a baka lokaci ne ka faffasa magana a fahimci abin da kake ciki. Ko cedi. Ga shi kenan, kudade aka ce za a biya mun nan, muka ce ba mu so. Haka kuma wancan ɓangare, kudade aka biya mu da shi, ko cedi muka ce ba mu buƙata. Kun ga bambanci ko? A kun ga bambanci nan nan? Thank you. Ku waye, ku farfado, ku ta yin abu kuma kuna tunani zurfi. Bawan Allah yana nan kurkuku. Wannan shani ba shanin da yake ana ci abinci da shi ba ne. Ba shanin da ake ci abinci da shi ba ne. Shi yasa abin da kuke yin na ku bari. In aka faɗi muku gaskiya kuma, abin da za ku yi ne ku sake halayenku, ku bari. Ba za ku je kan wani WhatsApp group kuna wani maganan baya-baya ba. Ba shi ba ne. In kada ka bari. Shi na bin. Amma ka saura kana ta wani shirme-shirme, kana ta wani magana, me yasa aka baku wannan suna Ashabul Cash da Ashabul Naira? To, kai yanzu in kana da ƙwaƙwalwa da kyau yana aiki, wanda zaka je kana tambayan shi duka ba kai komai ba, ga mu kan Kibla FM, mu zaka kira yanzu nan ka nuna kaman kai namiji ne, ku nuna kaman ku mazaje ne. Shi abin yayi daɗi, a soma faffasa kwai, a gwada maka yanda kai kuma kake ciki. Amma kun ga mun buɗe wayanmu, ai yanzu ga ba ɗaya cikin wannan shakiyan da ya kira ya zo yi wani shirme nan, domin aka fasa kwai ya ji warin kwai da ya gudu, kowa kuma gan shi. Ba cikin su ɗaya ɗaya tal da ya kira. Sai ka tambaye kanka me yasa. Amma in aka kare shirin, sai ka ji karambanin su cikin wani WhatsApp group suna so su play innocent, su yi kamar su ba su wani laifi ba, amma sunan nan dai kawai ne ba su so. Karya ne. Duk wanda ka gana irin wannan abin nan, yana cikin wannan Ashabul Cash, Ashabul Naira, yana cin kuɗi da sunan kesin ga. Yana ciki, yana cin wannan kuɗin nan. Muna faɗi muku gaskiya ne fa nan ga Kibla FM. Ana faɗi muku gaskiya ne. In ka gan kana yi, ka dai ka bari. Ka bari kawai. Kudin da ya shiga nunkan, wanda ka ci da wanda ya sauran kai, wanda ya sauran nan ka tuba, ka gama wannan mutanen ka ci kuɗin nan, ka nemo ka zo ka cika. Amma ba za ka yi wasa, kai sunan nan ne baka so, sunan nan ne kai yake damun ku, Ashabul Naira nan da Ashabul Kashin nan, wannan sunan da ya ba mu nan ne, sunan na ya karɓe ka yi. Domin abin da kake yi, shi yasa ya dame ka. Wa'anda yake suna yi da gaskiya, ba su irin wannan abin nan, kaga ya dame su, bai damun su. Bai damun su. Amma wanda sunan ya karɓe su suke yi, suka san abin da suke yi, to kaga ba su bacci. Ba su bacci. Gashi yanzu nan, wani cikin su shaki a cikin bacci ma wai ya ganni, da ya ganni, shi yana nuna shi, na ce shi kuma Ashabul Naira ne. Cikin bacci ma shi ya gani. Na ce kai, wuri ya wuri kenan. Cikin bacci ma wo suke gani. To ka tuba ka bari. Domin wani manya-manyan Hausa da zaka je ka yi cikin wani WhatsApp group, wani shirme da zaka je ka yi maganar shirme, bai sa mu bar faɗin gaskiya wo. Za mu faɗin gaskiya ne. Za mu faɗin gaskiya. Ga wani magana kuma da nake son kara gabanin mu gama, domin kira wadai ba su kira su zo su faɗi wani magana nan, domin sun san gaskiya ne. Ba su iyawa, sun san gaskiya muke faɗi musu. Yasa duka kuna ga mamaki. Wuri ya shuru kamar shuka dusa. Amma bari a kare shirin nan ka gan karambanin su ciki wani ƙananan WhatsApp group da za su je su shiga wurin suna so su nuna gwaninta, su nuna kaman sun yi magana, su nuna kaman suna da wani ƙwaƙwalwa da yake yaye reason da mutane. Amma gashi nan nan filin na tuba Kibla FM, filin na tuba ne nan, ba zuwa gaya fa. Kibla FM ba shigowa gaya. Kibla FM kira ba kira gaya, kana shirya wani kafin ka zo. Sun sani Ashabul Cash, Ashabul Naira sun sani sarai, sun sani. Ga wani magana kuma da wasu cikin wannan Ashabul Cash da Ashabul Naira suka faɗi, suka turo ta Kibla FM kuma muka ji. Suka ce wai akwai wani lawyer ana kiran shi Hashim. Wani lawyer Hashim, mun yi wani magana, sai magana ya nuna kaman mu muna kishin shi. Cable FM kenan, wai muna kishin shi. Subhanallah. Wani magana muka yi akwai wani lokaci, wannan lokacin, jama'a ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji, ku auna ma'adilai, adilai na nake magana, ku buɗe kunnuwanku ku ji, ku auna, ku gan wangan ga shakiyan ga da abin da suke ciki. Wani lokaci duk duniya an gan yanda Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake wahalan samun lauyoyi kwararru da za su je court su saya mishi, su wato establish good case gaban alkalin nan, fata ya samu nasara ya fita cikin wannan jarabtar nan. Kowa ya ga yadda yake struggle, yake wahala. Akwai lokaci malam, wasu lauyoyin ko fuskansu ba so su nuna, su zo su ce kamar suna suke representing Dr. Abdul Jabbar, suna cin Kano nan. Suna tsoro, suna tsoro, ba su so a ce kamar sun ga wani gaskiyan da yake sun sai kansu defending shi. Sai ana nan sai wasu suka turo muna wani audio da kuma wani hoto, suka ce wai malamin ga sunan shi Lawyer Hashim. Da muka ji abin farko, sai na ce kai, Lawyer Hashim ga gaskiya yana ƙoƙari. Eh, na ji magan da yana ƙoƙari, na gan wannan abin, kuma idon shi na da ƙarfi. Muna nan kowane safiya she su ta tura muna Kibla FM wannan audio, su ce gashi nan yau kuma su sun yi magana da shi, ga abin da ya ce kaza kaza kaza. Ta lokacin she muka yi magana da shi, ya yi tattaunawa, ya explain wasu abubuwa kan Kibla FM. Da ya explain wani abubuwan, ce okay, very good, ya fahimci wani abu, kuma idon shi na da ƙarfi, da maganan da Baba Impossible yi mishi, ya respond yadda ya kamata. Muna ciki, muna cikin, she suka ta turo muna wannan audio kullum, ce ya je ya faɗi kaza, sun zauna da shi, suna za su yi wato wai kowane rana za su ta shiri da shi, suna dokan wato explanation, ya ta bayani kowane rana zai ta kaza, amma ba su son ya zo ya yi shi a Kibla FM. In ba haka ba, in ya zo yi wannan abin a Kibla FM, an ce yana bayan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wai shi Lawyer Hashim in ya zo Kibla FM ya yi magana, to an ce yana bayan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, sai sa su ba su ba shi dama ya zo ya magana Kibla FM. Amma su su yi magana da shi, su ta doka suna tsakanin su da shi. Wannan mutanen nan suka ce wai su masoyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar ne, suna cikin kungiyan shi Ashabul Kahf. Amma su nan aka gan su tare da shi Hashimu, ba ce kaman Hashimu yana bayan Sheikh Dr. Abdul Jabbaru. Amma wai yayi magana Kibla FM aka za gani, shi suka doki wannan dabara suka hana shi zuwa yayi magana kowane wannan excuse suka ce a ba mu. To wannan bai dame mu ba. Amma kafin ya zo Kibla FM, kafin ya zo Kibla FM, akwai wani maganan da na yi. Wannan maganan nan suka ce wa mu muna mai hasadan shi. Me na faɗi? Jama'a, ku ji abin da na faɗi. Na ce gashi nan yanzu Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana wahalan samun kwararrun lauyoyi da za su je su saya mishi daga court. Shi yasa shawara na, Shine wannan mutumin ga Barrister Hashimun nan, wannan maganganun da ya saura yana ta yin nan, ina gan zai yi amfani in ya je ya kasance yana cikin lauyoyin da za su je su kare wannan baban ga daga court. Ya fi muhimmanci domin ya kore matsayin shi na lawyer. In ya tafi wurin nan ya zama alhairi, ya fi wannan abin da kuke yi da shi nan. Abin da na faɗi kenan. Jama'a, wanga maganan ga laifi na ciki? Ina son wanda kuke tunani, wanda yake kuna son a yi ma baban ga adalci, kurkukun da yake nan ya samu nasara ya fito. Maganan na faɗin ga akwai laifi ciki? Zan nanata. Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana fuskantar samun kwararrun lauyoyi da za su je su represent shi daga court. Ana ta wahala a sa wa zai zama namiji ya te, wa zai fito kuma comfortably yana hold conference, yana magana ba da tsoro ba. Wannan lokacin da ake wahala ana neman wannan lauyoyin duka, shi lawyer Hashimun ga kuna nan yana ta magana, kuna ta turo muna, ku ce yau ku yi magana da shi ya ce kaza, jibi ku yi magana da shi. Na ce hey, hey, ya tafi court. A wurin ana bukatan shi daga kotun nan. Domin gashi yanzu Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana samun matsalan samun lauyoyi, ya je ya join wannan legal team na daga court, ya so su yake wannan kasafi da karyan da kagen da aka mishi nan, ya samu nasara. Nan suka ce muna hasadan shi. Jama'a, tun mai tunani wanga shawaran ga shawaran hasada ne, shawaran bakin ciki ne. To kun ga mutanen banzan ga ko yanda ba su son cin gaban kesin nan, ba su so, ba su son gaskiya. Wannan shawarar da aka bayar shawara ne mai kyau na alkhairi, shawara ne na alkhairi, amma kun ga yanda suka je suna tallan maganan, suna wawanci, maganan da yake hankali bai ɗauka. Ta kaka bawan Allah da ke cikin kurkuku yana kwance kasa yana jin jiki, ana neman lauyoyi da za su je court masu ƙarfi do su representing shi, su defending shi wurin nan. She ku kuna ta yawo, kuna ta disturb, wai ku kuna wani magana tsakanin kuna neman kuɗi da wannan abin da kuke yin nan ne, kuna ci abinci da shi, mun sani. Kibla FM mun sani. Muka ce muku wannan duka ba shi ba no. Wannan lawyer ga yana ƙoƙari, ya san law, ya je court, ana bukatan shi wurin nan, wurin nan an fi cin amfanin shi. Domin an kasa samun kwararrun lauyoyin nan, gashi nan kuma yana ta, ya ta kotun na wurin nan. Ya yi very good in ya tafi, shawaran da muka bayar kenan. Shakiyai, wai ana hasadan wannan lawyer Hashimin nan. Kun ga wannan, ina tuna da wani maganan Sheikh Malam Tanko. Yake gaya min kamar, wai duba, da yawa mutane daga arewa ba su waye ba wo, yana gaya mini. Wai ba su waye ba, ya gaya kan Kibla FM. Wai ba su waye ba, kaya kana wani abu da yake gashi nan duk duniya wanda suka waye sun san kaman kai wanga brilliant idea ne, amma wai arewa ka gan backward people wanda yake su ba su waye ba, sun ta wani tunanin banza negative daban. Example ke ga. That's just an example. Shi yasa wanda kuke yin wanga abin, in kuna son ci gaba, bawan Allah ga a sami mishi adalci ya fito ya koma ga iyalin shi da kuma masoyan shi su ci gaba da ibada. Ka ku yi abin da zai ta koma da abin baya. Akwai wasu kuma suka ce, wai su, wai ku ci kuma, wai Kibla FM mun bari ana gan kamar su ba su aiki. Wa ana gan kamar su ba su aiki domin me? Kowa shi ya ce wai Kibla FM yake samun labari batun kesin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Kibla FM suke ji, amma su kuma ga su nan an ce su ba su wani abu kuma suna ta karɓan kudade, suna ta karɓan, ya za su yi? Daga nan suka fara hanawa Kibla FM mu ji abin da ake cikin in aka tafi court. Suna hana wani kakaf, ba mu samu information nan. She su suka ce wasu su ne suna da wani idea su yi kaza. To, she su guda gudan kuma Da suke hanawa Kibla FM mu samu information ranar da aka te kotu, she su ta yawo kuma suna gaya ma mutane cikin WhatsApp group kamar Kibla FM amun gaya muku ba sun zo ne don su taimaka ba, ga su sun ja baya, ba su zancen case in nan, kuma sun fi da hannunsu cikin ba su. Kun ga munafukai ko? Kun ga halayensu, kun ga halayensu. Ba su son gaskiya fo, ba su son gaskiya. Akwai wanda yake wannan case in ya dame su, akwai suna nan su shakiyai ne kawai, su ci su biya kudin makarantar yaransu da cikin kudin da suke karba da sunan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, su sauma tara kudin da za su yi aure da shi, su kai kudin da sadaki da sauransu. Wasu kuma sun ji daɗi bawan Allah na cikin kurkuku, su kuma sun declare kansu wai su kuma an ba su, su ne shugabanni. To suna jin daɗin wannan zaman, suna fata ya daɗe ciki, ya daɗe, ya daɗe, domin su kara cin wannan sikirin daɗi da su suke, su daɗi suke ji. Duka suna nan kuma sun san kansu, sun san kansu. Kun ga mun buɗe line tun da zunga, ko sun su tsakanin su bai ya kira ba da zai ce maganan nan zai zo wani yi hakan ga hakan ga da za ku shaida duniya yanda za mu fasa kwai kan wannan mutanen nan. Ku yi mamaki, ku kare mamakin su da za ku shaida. Ma kun gan, for the record, ko sun su cikin su bai kira ba, ko sun su. Don maganan da ake faɗi wannan gaskiya ne, su bari kawai, shi ne adalci, shi ne adalci. Su bari, su bari. Baka ni ka shiga cikin wanga abun kai batun in kana jin yunwa ne, je ka neme sana'a. Ina faɗuwa kullum kaman sana'a, in kana da sana'anka, kana free, kana da faɗin gaskiya, ka faɗi shi komin dacin shi. Amma in baka da sana'a inda kake samun na ci, in wani ya samu matsala, kana bin cikin ka ci abinci da shi, shi suke yin nan, shi da yawan suke yin nan. Kana shiga cikin ne kana ka ha ya za ka yi kama ka kawo ka ce kana karɓan kudade kai kaza, sai kama kana ci ciki, ka ta ba kanka matsayin da yake ba san ma waye baka ba. Ku ta ba kanku matsayi, ni ne shugaban kaza. In ka je ka tambaya, a karya ne, ni ne shugaban kaza. Da wannan matsayi na she suna ta karɓan kudade, suna ta karɓan kudade. Ke sa wani lokaci on Cable FM, cikin magana batun yadda ake ci da kuɗi a wanga case in ga, muka ba da shawara kamar ya kamata in mutum ɗaya biyu ne kawai da aka sa su su karɓi taimakon ya ta zuwa direct inda yake zuwa, ya kamata a san su duniya, domin wannan miyagun nan a yanke musu wurin ci. Amma wannan miyagun nan ba su so wannan ra'ayin nan, ba su so, domin su suna so wurin su na wani ruwa na shigowa kadan kadan, suna so haka nan su ta ci, su ta ci. Sai su ce maybe daga Kano, Nigeria, suna su firgitar da mutane, su ba su tsoro, ba faɗi musu gaskiya. Amma kun zo filin na tuba, Kibla FM, nan an faɗi muku gaskiya fa. Nan an faɗi maka gaskiya, komin dacin gaskiya nan, ka ji ka sani, ka ji ka sani. Sauran minti 5 mu gama wannan updating da muka kawo muku. Minti 5 gashi nan har yanzu nan wannan miyagun mutanen nan ko ɗaya cikin su bai ya ƙarfi do ya kira ba, ko ɗaya, ko ɗaya. Suna saulara, za su shuru ne da mun kare shirin sai su soma karambani, shiga cikin WhatsApp, ce je kare cikin WhatsApp ne, ce ai ni lokacin da ake shiri ma ban ma san ana shirin ba, na da na faɗi mishi, na kira na faɗi mishi. Makaryaci, makaryata. Kun san ana shirin, kun sani, mun sanar da ku way before muka zo muke shirin ga. Amma ba ku ya ku kare kanku, domin abin da kuke yin nan kuna zalunci. An zalunce bawan Allah, kuma kuna zaluntar shi da sunan shi, kuna karɓar kuɗi da sunan shi, kuna ci. Shekarun jiya wata baiwan Allah daga Saudi Arabia ta ce tana son ta ba da taimako, amma tana tsoro domin kowa na so karɓi hannunta, ba da san ina kuɗin za shi ba. Tana tsoro, tana da wasu abiyoyin da yake an cici kuɗin, an tutura, amma an ci kudaden su.
Ya za ta tana tsoro ina za ta tura kuɗin nan ya taimaka ma wannan bawan Allah nan na gaske, tana neman ya za ta yi. Kun ga shakun da kuka sa mutane ciki, kun ga matsalar da kuka sa shi ciki. Shi yasa yanzu jama'a, duk da kake kai tunani fa, inda ana adalci cikin tafiyar da wannan shanin ga ta kaka bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda duk lokacin da zai yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya fito zai yi wannan maulidin, yana ja jama'an da ke zuwa maulidin nan suna kusan 1 million. An taba dokar estimate da aka gama Cable FM, mu ba mu kidaya ba, amma wanda suka kidayen sun ce ya kusa 1 million. An nuna muna wasu video, mu da kanmu gaskiya mun gan jama'a na da yawa. A ce tun da jama'an da ke tare da shi nan almost 1 million nan, ana neman wani kuɗi kaɗan sai an yi rance sai a ji a yi da shi. Kun gan da yawan da suke taimakawa na kuɗin su bai zuwan da ya kamata ko wannan alama ne, wannan alama ne karara. Ke sa mun faɗi muku gaskiya yau, mun faɗi muku gaskiya gobe. Cable FM mun keeping shi 110%. Duk lokacin da gaskiyan bai yi maka ba, to kai ka san yadda za ka yi da kanka, ka san yadda za ka yi da kanka. Amma nan mu mun faɗi maka gaskiya. Ko sun su ɗaya cikinsu bai ya kira wani magana ba, ko ɗaya. Ka tambaye kanka, ku tambaye kanku. Yasa duk lokacin da muka kare irin wanga shiri, in kuka gan suna wani hunu-hunu, suna wani magana, ka tambaye kanka me yasa da muka shirin nan ba su zo sun karyata ba. Kun gan ko kun ga yanda yake. Ya aka muke Kibla FM, gaskiya mun faɗi haka mun muke. Ba da jimawa ba za mu sake dawowa mu ci gaba da updating nan. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution za ka kira, amma ka tuna Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya. Duk lokacin da muke shirin ka kira, ka shigo da wani abun da yake za ka kare kanka da shi. In ba ka za ka kira ka zo ka jima kanka ciwo, kana tuntube, kana tuntube, ka ji jiki. Za ka gida kana ta mai same ka, wai na je Kibla FM gaya, na kira Kibla FM gaya, na shiga Kibla FM gaya. Amma wai sa ka kai ka san ba yin haka ne, amma ka je ka yi. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, and I hope you have a good day, good night, good morning, depending on inda aka lokacin ku. Peace.